بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Mi'atun Nisawiya a wannan daura, wanda wannan shine karatunmu na biyar, zamanmu na biyar, kuma za mu tashi a kan hadisi na 31 insha Allah. Malam yake cewa al-hadisul hadi wa talatun, hadisi na 20 na 31. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa kana rajulun fi bani Isra'il, ya kasance akwai wani mutum a cikin mutanen Banu Isra'il, yuqalu lahu Jurayj, ana ce masa Jurayj, yusalli, mutum ne mai yawan sallah. To wata rana yana sallah, faja'atu ummuhu fada'athu, yana sallah sai mahaifiyarsa ta zo wanda yake, fada'athu, sai ta kira shi, fa ba an yujibaha, sai bai amsa mata kiranta ba. Fa qala, sai ta ce, ko sai ya ce, ujibuha aw usalli, in amsa ma mahaifiyana kiranta ko in ci gaba da sallah na. Sun ma'atatu, sannan ta sake dawowa wani lokaci, faƙalat, sai ta ce, Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisat, ya Allah kada ka ɗauki rayuwarsa har sai ka nuna masa fuskan mumisat. Mumisat su ne karuwa, karuwa kenan ko mai zaman kanta. Wa kana Juraijun fi sawma'atihi, Juraij ya kasance a cikin ɗan bukkansa. Wa qalat imra'atun, kwatsam sai ga wata mata ta ce, la'aftinanna Juraiju, sai na je na fitini Juraij. Fata'arrabat lahu, ta bijiro masa, fa kallamatu, ta yi masa magana, fa ba, sai ya amsa mata. Fa atat ra'iyan, sai ta je wurin wani mai kiwo, fa amkanatuhu min nafsiha, sai ta mallaka masa kanta da kanta. Fa waladat gulaman, shikenan sai ta haifi yaro. Faƙalat, sai ta ce, huwa min Juraij, ai wannan yaron yaron Juraij. Fatauhu, mutanen gari suka zo masa, wa kasaru sawmatahu, aka rusa bukkansa, fa anzaluhu, aka kore shi, aka saukar da shi, wa sabbuhu, aka zage shi. Fatawadda, mai Juraij zai sai alwala ya yi sallah, wa sallah ya sallah, summa atal gulam, sai ya je samu wannan jaririn. Faƙala, sai ya taɓa jaririn ya ce masa, man abuka ya gulam, wane ne mahaifinka ya kai wannan jariri? Ƙwala, sai ya ce, arra'i, makiyayin nan. Ƙwalu, sai mutanen garin suka ce, na bani sauma'ataka min zahabi, za mu sake gina maka gidanka da zinari. Ƙwala, sai Juraij ya ce, la, a'a, min tinin, gina min shi da laka. Wannan hadisin malam ya takaito shi a nan, amma hadisi ne wanda yake da ɗan tsawo, za mu ɗan tsakware a cikinsa kaɗan. Ya kasance a zamanin Banu Isra'il a da akwai wani mutum da ake ce Juraij.
Me sunansa? Juraij. Wannan mutumin mutum ne mai yawan bauta, mutum ne mai yawan bauta, mai yawan sallah, mai yawan ibada, mai yawan zikiri. Saboda bautarsa ne muka ce ya bar gari ya koma mai bayan gari, ya je bukka ko ya wani ɗan ɗakinsa da lakansa, ya shiga ciki yana nazari, yana karatu, yana sallah, yana ibada. A nan ma ya tare. To wata rana yana cikin wannan bukkan nasa yana sallah, sai mahaifiyarsa ta zo wucewa, sai ta kira sunansa, "Ya Juraiju." Sai bai amsa ba. A ransa sai yake cewa, "To ga mahaifiyata, ga kuma ina ganawa da Ubangiji, wanne za a yi daga ƙarshe?" Sai ci gaba da sallarsa. Ta gaji da kiranta, ta wuce. Ta ƙara dawowa, ta kira shi shi masu uku, kuma duk sanda za ta dawo za ka samu yana sallah. Har aka yi haka sau uku, sai abin ya ɓata mata rai. Sai ta ce, "Ya Allah, kada ka ɗauki rayuwarsa sai ka nuna masa fuskan karuwa." To saboda addu'an uwa addu'a ne karɓaɓɓe, musamman idan lokacin da ranta ya ɓaci ko kuma lokacin da take cikin farin ciki. So yanzu wani ƙalubale ne a wurin ku mata, sanda ranki ya ɓaci, ba zagin yaro ko mugun kalma ake ma yaro ba. A za ki mai addu'a ne a wannan lokacin, domin wannan lokacin duk abin da kika faɗa zai tabbata. An gane? Shegen yaro ɗan banza zai zama maki ɗan banza, sai ya sa ki kuka. Shege. Sai ya sa ki kuka. Ko tarihin Sudais da aka kawo wanda Malam Daurawa ya bayar, ai mamansa ya mata wani katon banna ne, tana dukansa tana mai addu'a. To haka ake yi, sanda ranki ya ɓaci nan, a lokacin za ki yi mai addu'a. To ita wannan mahaifiyar Jurai sai ta ce, "Allah kai ya ɗauki ransa sai ya nuna masa fuskar karuwa." Sai ta wuce. Wata rana Jurai na cikin bukkansa, sai ga wata yarinya ta zo wurin, ta ce, "Ni na zo ne mu tare da kai." Sai bai ba ta amsa mai kyau ba, bata bai yadda ba. Shikenan sai ta fita. Da ta fita sai ta samu wani bukka na wani makiyayi, wani mai kiwo. Sai ta je wurin shi, ta ce, "To kai, na mallaka maka kaina." Shikenan shi kuma Modibbo sai yadda, sai suka tare. Ana nan sai mata ta haihu. Bayan wani lokaci sai ta haihu. To da ta haihu sai ta ɗauko yaron ta shigo gari da shi. Ta shigo gari, sai ta zo gari tana cewa wannan yaron Jareji ne ya yi mata ciki ta haihu. Wanda kuma al'adar mutane shine ana son a samu laifin mutum mai ibada, musamman in ka ce kai na Allah ne, bawan Allah ne kai, Ustaz ne kai, to ƙoƙari ake yi a samu laifinka. Da za a samu wani Ɗan iska ya yi abin shi, sai ya yi abun ya maimaita ma bayan da abun ya ji. Amma da za a samu wani mai bautan Allah, wani mutumin kirki ya yi wani abu a Suleja, ba nan Mina ba fa, a Suleja zai yi abu, kafin rana ya fada za ka ji labarin a wasu.
Amma ya zarce.
An ce ma wani islamiyya ma samu wani malami ma da yarinyan shi, labarin da suke so kenan. Wani ma zai ta ƙara gishiri da magi da citta da kanamfari duka. To da ta kai masu yaron, sai aka yo gangami, aka zo aka samu bukkan Jureji. Daman nan iska ne, aka rusa bukkan, aka ba shi kashi. Sai ya ce a ba shi dama ya yi sallah raka biyu ya tambayi yaron. Shi da aka ba shi dama ya yi nafila raka biyu, sai ya zo ya taɓa yaron, ya ce, "Ya kai yaro, wane ne babanka?" Yaron a cikin tsumman goyonsa ya ce, "Mai kiwon nan shi ne babana." So wannan yaron yana daga cikin yaran da suka yi magana a tsumman goyo. An fahimta? Yana cikin yaran da suka yi magana a tsumman goyo. Da yaron ya faɗi ga ainihin ubansa nan, sai mutanen garin suka ce, "To shi kenan, yanzu tunda mun riga mun rusa maka ɗan bukkanka, za mu zo mu gina maka bukkanka da zinari." Da ya ce, "A ku gina shi yadda yake da lakan nan." Shi ba duniya ya dame shi. So a wannan hadisin akwai fa'idodi da yawa. Na farko, akwai addu'an uwa, wance addu'an iyaye ga 'ya'yansu, kowane irin addu'a da zai same su, wa imma mai kyau wa imma mara kyau. Sannan na biyu, akwai abin da ke nuna in har ka tsaya ma Allah, Allah zai tsaya maka, kamar yadda ya zo cikin wani hadisi: "Ittaqillaha tajiduhu tujahaka." In ka ji tsoron Allah, to za ka samu Allah yana gabanka, yana kare ka. Da Juraij ya ji tsoron Allah, ya bauta ma Allah, da ya yi nafila, wa ya sa wannan yaron ya yi magana? Allah ya sa. Sannan abu na biyu, na uku, akwai nuna idan damuwa ko wani matsala ya kama ka, to ka tashi ka yi nafila raka biyu ka roƙi Allah, kamar yadda Juraij da ya shiga matsala ya kira wani ne? Wa ya kira? Allah ya kira. Kuma Allah ya amsa masa ne kiran da ya masa. Sannan Juraij, addu'an da mahaifiyansa ta yi shine ya tabbata a kansa, amma bai aikata abin da ake zargin ya aikata ba. Ko ya aikata? Ya aikata. Kawai dai mahaifiyar ta ce Allah ya nuna masa fuskan karuwa, kuma ya ga fuskan wa? Karuwa. Saboda haka iyaye sai ku gyara. In yaron ki ya yi maki laifi, ki masa magana mai kyau, ki masa addu'a, banda fada da zage-zage da tsinuwa. Kuma in ka tsine ma yaron ka, kanka zai dawo. Saboda in yaron ya je ya kwaso abin da ya kwaso, ina zai dawo? Gida. Musamman ma uwa ne ma, wurin uwa zai zo, domin tausayin uwa ya fi na me? Ya fi na uwa.
Inda aka ce an kama yaro yana wurin 'yan banga ko yana wurin 'yan sanda an ɗaure shi, kafin uban ya je uwar za ta riga shi zuwa. Ce to ku ƙyale shi bana, ba shi ya jama kanshi ba, namiji ke. Amma uwa za ta je, ko da shi ne bai da gaskiya, za ta je ta tsaya saboda irin tausayin uwa. Allah saka musu da alheri. Akwai lokaci ko mu tsaya nan? الحديث الثاني وثلاثون، حديث 32، عن عائشة رضي الله عنها قالت، daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata da shi ya kasance iza arada safaran, idan yana son ya yi tafiya, aqra baina nisa'ihi, sai a yi zaɓe tsakanin matayensa, fa ayyatuhunna kharaja samuha kharaja ma fiha, duk wanda menene kasance ya fito da ita za a yi tafiyar. Wa kana yaqsimu li kulli imratin minhunna yawmaha wa laylaha, yana raba ma kowace mata daga cikin su yininta da daranta. Gaira anna Saudata binta Zama, banda Sauda binta Zama, banda ita, domin ita wahabat yawmaha wa lailataha li Aisha zaujin Nabiy sallallahu alaihi wasallam, domin ita ta ba Aisha daranta da kwanakinta gaba ɗaya. Tabtagi bi zalika ridan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin tana neman yardan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai ta ba ta kwanakinta. An gane, ke ma za ki iya ba mijinki kwanaki. Eh mana, sai ki ce to yanzu tunda dai ka ga yanzu ni na riga na haihu, so ga warin jini, ga kukan yaro, ga fitsarin kwance, kawai yanzu ka tare wurin amarya.
Har ila waqtiha.
Har zuwa lokacin da za a yi 40. Ko ba haka ba? Ya halatta. Sai ya shi kenan. Ko? Sai ku tare. Sannan annabi yana da wata al'ada, in yau za a kwana ɗakin Aisha, to duka sauran matan za su zo ɗakin Aisha, a ɗakin za a yi fira. An gama fira sai kowace ta wuce ɗakin. Amma mu matanmu na yau ba haka wani.
Kishi.
In kana ma ɗakin wancan, ka manta wani abu a ɗakin wancan, ka koma, ya zama faɗa a cikin gida. Kawai kai in kana ɗakin wannan, to shi kenan kai haramun ne ka je can. Eh, ko ba haramun ba ne tunda duka matanka ne. Manzo Allah kafin ya koma ɗakin da za a je ya kwana, sai ya bi kowane ɗaki ya zauna da ita, sun ɗan yi fira. An gama fira sannan ya fito ya dawo. Akwai ɗakin ma da in ya je sai ya daɗe a cikin ɗakin, saboda matan tana ba shi zuma yana sha. Saboda matan na ba shi zuma yana sha. To in ya je sai ya ɗan daɗe a ɗakin. To amma mu matan mu, kar ka je kawai wurinta, ko mutuwa za ta yi ta mutu. Yau ba girkinta ba ne. Allah ya ganar da mu. So ana muna lokaci yayi, za mu tsaya nan, gobe sai gobe insha Allah za mu tashi hadisi na 33 insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.